أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba ko ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina, kuma a cikin wannan masallaci namu na Ahlus Sunna ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wanda take da helkwata a garin Jos, wacce marigaya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, maza da mata a duk da suke a duniya, Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama. Mu da muke raye muna roƙonka ya Allah, ka ƙara wa rayuwarmu albarka da kuma kariya tare da mu da 'ya'yanmu da matanmu da shugabanninmu da malamanmu. Allah ka tsare mu, ka tabbatar da mu akan hanya ta ƙwarai. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Muna ƙara addu'a ta musamman ga jagoranmu na wannan lokaci, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah Ubangiji ya ƙara masa imani da albarka, Allah ya ƙara masa tsaro da kariya, Allah kuma ya taimake shi akan wannan jagoranci mai nauyi. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya tare da mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da local governments da rassa da ɗaiɗaikun mutane maza da mata da suke ba da gudunmawa duka. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara da gudunmawa, kuma Allah ka ba mu kariya daga kurakurai. Kamar yadda na saba gabatarwa, ina kira zuwa ga malama da muke tare da su a nan da almajirai 'yan uwana, da malama da suke nesa da almajirai 'yan uwana, idan an ji wani kuskure, ƙofa a buɗe take domin a ba da gudunmawa ta gyara saboda mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka karɓa mana irin wannan ayyuka da muke gabatarwa. Allah ka kare mu daga kurakurai, Allah ka kare mu da riya, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. To alhamdulillah, muna karatu akan abin da ya shafi wato azumi. Babin da muka karanta ya mana bayani akan mahimmancin azumi da yadda ake yin sa. Wannan babi kuma zai mana bayani dangane da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan watan Ramadana ya zo. Yace babu aljudu. Wannan babi zai magana akan kyauta wa fi'lil ma'ruf da kuma aikata aiki wanda shari'a ta yadda da shi, ta amince da shi, wal iktharu min alkhair, da kuma yawaita aikin alkhairi. Yutalabu min kulli muslimin, ana nema a wajen kowane musulmi, iza dakala shahru Ramadan, idan watan Ramadan ya shigo, an yi kuthira, wato yawaita alhadiyatu wal ida, kyauta da kuma miƙawa wajen ayyuka na alkhairi, wajen taimakon mabukata, wajen taimakon marayu. Fi shahri Ramadan, Kullu hadhihi a cikin watan Ramadana ake buƙata. Wa ziyaratu min zalika fi ashar al-awakhir minhu. Kuma mahama ijtahada al-insanu fil hadiyati wal ida'a, duk yanda mutum ya kai da ƙoƙarinsa a watan Ramadana min bidayatihi ila 20 yawman, daga farkonsa zuwa kwana 20, duk irin ƙoƙarin da kake yi na aikan alkhairi, to ya talaba minka ziyada idza dakhala ashr al-awakir. Ana buƙatar ƙari a wajenka idan goman ƙarshe ta shigo. Limaza? Li'anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalika wa nahnu umirna, mu kuma an umarce mu biliktida'i bi sayyidil wara Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma an umarce mu da mai koyi da shi. Kenan kaga hunaka haja masa, akwai buƙata ta musamman sosai don ikitharil a'mal alkhair, wajen yawaita ayyuka na alkhairi. Allah ya samu dace. Saboda haka hadisi na farko a wannan babi shine hadisi na 1222 a hadisan littafi daga farko zuwa wannan waje. Ya ce wa an Ibn Abbas, an samu daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, idan Allah Maɗaukakin sarki ta tabbata a gare su da shi da babansa. Ƙala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ajwadun nasi, wato shi yafi kowa kyauta, ya jodo wa ya jodo wa ya jodo aksar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kyauta, yana yin kyauta, yana yin kyauta da yawa, akasar mimma yaf'al qabla Ramadan, fiye da abin da yake yi kafin watan Ramadan. Idan Ramadan ya zo, to yana yawaitawa, ya ta yawaitawa, saboda falala da take cikin watan Ramadan, saboda ikthar sawabi, lada da ake samu aksar mimma yujad min gairi Ramadan, fiye da abin da ake samu a watan da ba watan Ramadan ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai jama'a, ya kamata mu ƙara lura, mu ƙara ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhara. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gafarta masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta na laifuffuka. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sanya wajen ayyukan alkhairi. Wa qad qala ulama'u tarikh منذ نعومة أظفار السيد الورى محمد صلى الله عليه وسلم ما أصلى قط. Tun daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya har ya kai ga lokacin da yake hali na ƙuruciya, har ya kai ga lokacin da ya balaga, har ya kai ga lokacin da Allah ya bashi manzanci, har ya kai ga lokacin da ya koma ga Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa aikata aikin asha ba. Kuma abin da zai tabbatar maka da haka, Allah ya tabbatar mana cewa ya gafarta masa gaba da baya. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita aikin alkhairi. Idan ya zo kyauta, in yana ba da kyauta, kai kamar ka ce baya tsoron talauci, baya ma tunanin wani abu na talauci. Idan ya zo sallah, kamar ka ce shi yafi kowa koma baya a wajen ayyukan alkhairi. Yaman wata rana kana yusalli, ya kasance yana sallah, fara'atu ida zawjati, wato ɗaya daga cikin matan sai ta gan shi, wahiyar sai da Aisha, yusalli hatta ramadat rajulai, har sai da kafarsa ta kumbura. Sai su ce, ya Rasulullah, kai da Allah ya gafarta maka gaba da baya, kazo kana wannan wahala. Sai ce, haba Aisha, afala akunu abdan shakura, shin bana zamewa Allah bawa mai godiya ba? Ashe idan Allah madaukakin sarki ya baka wata ni'ima, Ba alfahari za ka zo kana yi ba, a addu'a za ka riƙa yi. Don dama wani hadisi yana cewa ashukuru amanun li zawalin ni'amati. Yi wa Allah godiya security ne na ainihin tsara dukiyar da Allah ya baka ko ni'imar da Allah ya baka. Don Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode zan ƙara muku. Yace wala in kafartum, wallahi in kuka kafirce, inna azabi la shadid. Wallahi azaba ta matsananciya ce ƙwarai ga wanda suka kafirce. Allah ka raba mu da kafirci. Allah ka raba mu da kafircewa. Saboda haka akwai kafirci, akwai kafircewa. Kafirci shine mutum kwata-kwata bai yarda da musulunci. Kafircewa mutum yana musulunci amma wasu abubuwa da Allah ya masa ya kafirce, ya ƙi yarda da matsayinsu yadda al'amarin yake. Wannan duka kowane ɗaya ba laifi ne, Allah ya raba mu da shi. Saboda haka ya kasance yana kyauta ƙwarai da gaske. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Yace kuma ya kasance mafi yawan kyautarsa ita ce take kasancewa a watan Ramadan. Ɗan uwa musulmi, idan da mutum zai je Maka ya ga yanda ake yi da dukiya, abin sai ya bai mutum mamaki. Musamman waɗanda suka je a watan Ramadana, yanda ake samun masu dukiya, waɗansu ma leburori suke ɗauka. Salaranka na musamman gwargwadon ɗebo jama'a a zo a ci abinci. Idan ka zamanto kana da lazy, baka nemo jama'a zo a ci abincin dukiyar da mutum ya tara, to wani ma yana iya koran ka, kai ba mai ƙoƙari ba ne. Amma in kana ƙoƙarin ɗebo jama'a a zo a ci dukiyar da Allah ya ba da a watan Ramadan, to sai ka ga mai gidanka yana son ka, yana ƙara himmanta ka a wajensa. Allah sarki, wata ƙasar ba haka ba. Saboda haka masu dukiyar gudun waɗanda za a ciyar da su ake yi, talakawa ga su nan birjik. Allah Ubangiji ka ganar da masu dukiyarmu. Allah ka ganar da masu mulkinmu tausayi da adalci da ciyar da mabukata. Allah ka wadatar da fakiranmu da wadatuwa da abin da Allah yake ba mu. Don matsalar wani sai ka ga abin da Allah ya bashi bai wadatu da shi ba, to haka shi ma na abin da Allah ya bashi mai dukiyar bai wadatu da shi ba. Wani yana da hamshakin mai kuɗin, ka zo ka ce masa kaza, ci haba. Kuna tsammanin muna da kuɗi abin kai dai lallaɓawa ne. To in ma lallaɓawa ne, shi wanda ya baka ai ya sani. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka wani in ya zo kuna tare da shi, kana ganin sa kamar ka ba shi gutsuran goro ya ci ko kuma sauran shayi ya sha, sai in wani abu ya fara ce ai wane ya tafka asara. Ce mene? Ce ai kuɗi wajen biliyan guda ya rasa, ko miliyan kaza, ko biliyan kaza. Ce wane? Ce wannan fa. Ko in ya mutu kaza, ce to ya bar kuɗi biliyon kaza. Dan kusan yanzu lissafin miliyan ma kusan ta ƙaramin ta masu ƙananan kuɗi ne. Sai da aka kiran biliyon. Biliyon ɗin ma ta kusa ta zamanto ta talakawa, amma ta naira sai dai a koma dollars. Ce miliyon kaza na dala, biliyon kaza na dola, triliyon kaza, kai Allahu akbar. Sai ka ga abin kamar wasa. Ga duniya za a batta, ga aikin musulunci jibgi a gaban musulmai. Sun ƙi su ɗauka su ba da dukiyar. Allah kare mu da rowa. Saboda haka yana cewa hina yalqahu Jibril, wato lokacin da mala'ika Jibril yake saduwa da shi. Wa kana Jibril yalqahu, mala'ika Jibril kuma yana saduwa da shi fi kulli lailatin min Ramadan. Mala'ika Jibril yana saduwa da shi kowane dare na watan Ramadan. Saboda haka fa yudarisuhu alquran, sai ya zamanto ya karanta masa alqur'ani. Fal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina idan yalqahu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan lokacin yake saduwa da shi a Jibrilu, ajwadu Bil khairi. Malaika Jibril sai zo same shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta yin aikin alkhairi, kyauta, abinci, kyauta, abinci, dabbobi wanda za a ba da a kai mu wa'ancan, a kai mu wa'ancan. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ba dan ya mutu ba. Allah ya ƙara yalwata shi, ya mallaka masa abin da yake, ka dinga jin yana yin kyauta, wani lokaci abin sai ya baka mamaki. Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka. Allah ya ƙara buɗi. Mu ma almajirai, Allah ka taimake mu, ka ba mu yanda za mu riƙa yi mu koya. Saboda haka, wato shi yana wannan kyauta ɗin bil khairi min ar, kyautar da yake yi kai ka ce ya fi iska al-mursala wanda take tashi. Rihul mursala ita ce iska, kamar misalin a ce guguwa ta taso, kaga babu wani abin da yake daddatsa ta, fufufufufufufu haka zaka ga tana tafiya duk ƙarfinta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan watan Ramadan ya zo, kyautarsa yanda yake yin ta a jere akai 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 akai, to sai aka gwada ta, aka misalta ta da ainihin wato iska da take tasowa da ƙarfi tana tafiya, to ke ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi haka. Saboda haka mu kuma al'umma, Allah sai da ya bayyana mana, ya ce kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lallai abun koyi mai kyau ya kasance a gare ku. Saboda haka sai ya ce liman kana yarjillaha wal yawmil akhir. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne a wajen sallah, abun koyi ne a wajen zakka, abun koyi ne a wajen azumi, abun koyi ne a wajen kyauta, abun koyi ne wajen riƙon iyali, abun koyi ne wajen tarbiyyantarwa da dukkan mashakilul hayat aw jawanibuha. Dukka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce mai koyi da shi, amma ce ba mai koyi da shi sai wanda yake ƙaunar abubuwa guda biyu. Na farko, yana ƙaunar ya sadu da Allah lami lafiya. Na biyu, yana ƙaunar ranar tashin alkiyama ya samu hisaban yasira. Saboda haka yu'addi salata ala awqatiha ma shurutiha, wa yasumu ala nizam al-islami, wa yuzakki amwalahu, wa yuhsinu ala jiwarihi, wa hakaza, wa yu'addi huquq al-aba'i wal ajdad wal jiran. Duka wayannan wanda yake ƙoƙarin ya sadu da Allah lami lafiya ya samu sakamako mai kyau, to yakan yi wannan al'amari. Saboda haka, don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayar da irin waɗannan kyaututtuka idan watan Ramadana ya zo. Alhamdulillah, muna samun waɗansu bayan Allah ɗaiɗaiko, idan watan Ramadana ya zo za ka samu wani zai sai buhunan siga, wani zai sai buhunan shinkafa, wani zai sai na gero da sauran rakinsu, duk ya ba da. To amma ina tabbatar muku wallahi yawancin waɗanda suke badawa sun yi ƙoƙari, amma ba iyakar ƙoƙarinsu ba kenan. A bisa dukiyar da Allah ya ba su, ya kamata ƙoƙarinsu ya fi haka, domin abin da suke nema a wajen Allah ya fi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. Don Allah ya bayyana ma aljanna aradu has-samawati wal ard, sai aka ce me? Uiddat lil muttaqina. To duk wani bawan Allah da yake zaune a duniya, yana sallah, yana azumi, yana kyauta, yana sadaka, me yake nema? Aljanna. Saboda haka aljannan nan kuma ta fi duniya da abin da yake cikin ta. Don haka yan uwa musulmi, da duk Allah ya bashi dukiya, kada ya riƙa yin tsakure, ya ɗauka ya ba da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza ututum fagun, idan za ku riƙa ba da, ku riƙa ba da abin da zai wannan darasin da muka ɗauka ke. Idan muka duba za mu gane Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani sosai, tunda har mala'ika Jibril zai zo ai wannan karatu tsakaninsa da shi. Sannan yana yawaita kyaututtuka wanda zai zamanto aka kwatanta kyautarsa da iska, wanda har ya fi iska ma ba da gudunmawa ga al'umma. To Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na gaba, hadisi na 1223.
Yana cewa wani Aisha, an samu daga Sayyida Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha. Sayyida Aisha uwar mu'minai, yardar Allah madaukakin sarki ya tabbata a gare mu, a gare ta. Yana cewa qalat, ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza dakhala al-asharu, wato idan goman ƙarshe ta shigo, ahaya laila, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi ya raya dare, wa aiqaza ahlahu, ya tayar da iyalansa, wa shadda mi'zarahu, ya ƙara gyara ɗaura wandansa. An gane ko? Mu kamar ana za mu ce a ƙara gyara ɗaura wando, amma mi'zar kamar maya banan gyauto da za a ɗaura, yakan ƙara ɗan marashi sosai don mai saboda aikin da zai. Kaga a tsari na rayuwa, in kaga mutum ya zo yana naɗa hannun riga, zai wani muhimmin aiki. In kaga mutum yana naɗa ƙafar wando, zai yi muhimmin aiki. In kaga mutum yana gyara wandonsa, to akwai abin da zai fuskanta na alkhairi, aiki muhimmi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe ta watan Ramadana ta zo, to haka yake yi, yakan tashi ya yi alwala, ya yi sallah, ya tayar da iyalansa su yi sallah. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, cikin abin da ake buƙata ga kowane musulmi, aƙalla ka samu dama in akwai tawa da Allah ya baka, ka tashi ka tada iyalanka, ku yi alwala, ku yi sallah, ko da raka'a biyu ne, ku sallame a koma bacci. Tuktab, za a rubuta ka min zakirina Allah wa zakirat. Za a rubuta ka daga cikin masu ambatan Allah. Haka matarka in ka tada ita ta yi wannan, to za ta zama to an rubuta ta daga cikin masu ambatan Allah. Allah sarki, ina mai damba da matarsa ko kuma mai marin matarsa, ta ce masa ya tashi ya sallah da asuba. Za ka samu wani yana gaggaya matarsa bakar na ruwanki, kaza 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 kaza. Wani ma ƙarshen sai ka ga ya zagi ko ya duka dan matarsa ta tashi ta ce tashi sallah. Madadin shi zai tashe ta fa, shi zai tashe ta, amma an tashe shi kuma ya zama jidali a gare shi. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka a ƙara himma, watan Ramadana idan ya shigo yanzu gashi muna kusa da shi. Don me yasa kana sahaba yuqsimuna sana ila qismaini? Sahabbai sun kasance suna raba shekara zuwa gida biyu. Qismun liddu'a'i ala an yataqabbala Allahu amalahu min shahr Ramadan al-madi. Wato kashi na farko suna ta addu'a, Allah ka amsa mana addu'o'inmu, Allah ka karɓa mana ayyukanmu, Allah ka karɓa mana karatun Qur'ani, Allah ka karɓa mana sallolinmu. Kullum addu'ar ake har an sai akai wata 6 ana addu'ar Allah ya karɓa. Idza madat shahr sittatu shahr al-awwal, sittatu al-awwal, idan shidan farko suka wuce, fadakalu fi sittati saniya, suka shiga shida ta biyu, innahu yad'una Allah, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allah ka isar da mu zuwa watan Ramadan, Allah ka kai mu watan Ramadan, Allah ka kai mu watan Ramadan. Wannan ita ce addu'a irin tasu ta magabata. To amma wani yana tunanin fa idan watan Ramadan ya zo, to shi watan jidali ya zo a gare shi. Allah ya tsare ya kare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana cewa da mutane sun san alkhairin da yake cikin watan Ramadana, to da an yi burin duk shekara ma watannin sai zama ta watan Ramadana. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wa shaddal mi'zara, sai ƙara ɗamara ta shirin aiki na watan Ramadan. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kar ka yadda a ce watan Ramadana ya zo ya kama baka yi aikin da za a ce an gafarta maka ba, ka yi asara. Ka yi asara. Allah karɓa mu da asara. Wani malami yana magana asara, ce asara ka duba kamar mutum ya ɗauko ruwa daga gulbi A tulunsa ya zo daidai ƙofar gida, zai shiga da shi gida, sai tulun ya faɗi ya fashe. Ya yi asara ko bai asara? Ce ya yi asara. To ya ce asarar wanda ya rasa da'a ga Allah, wanda ya ƙi yin da'a ga Allah, asararsa ba a kwatanta ta ma da wannan. Saboda haka Allah ka raba mu da asara duniya da lahira. Kamar da wata aya ta ce, alladhina kasiru anfusahum, waɗanda suke asara kayawansu su ne waɗanda suke wahum la yu'minuna, wanda ba su imani. Alladhina kasiru anfusahum wahum la yu'minun, wanda suke asara kayawansu su ne da ba su imani. To ka zauna baka da imani ka yi aikin banza, Allah ya tsare mai kare. Saboda haka wannan shine abin da muka karanta a wannan hadisi. Abin lura a nan, wayannan hadisai guda biyu da aka kawo su aka yi musu babi wanda ya tattaro ayyuka masu yawa, kyauta da aiki wanda yake dace da shari'a, da kuma yawaita aikin alkhairi a watan Ramadan, da ziyada a cikin ayyuka na alkhairi a goman ƙarshe, duk a wannan hadisai guda biyun aka kawo su. Saboda haka kun ga, ga su gajerun hadisai ne, kuma ga su ba hadisai ne masu yawa ba, ƙwaya biyu ne, kuma sun tattaro wannan aiki. To saboda haka wannan yana nuna mana lalle ne mu ƙara lura, mu ƙara mai da hankali akan waɗannan al'amura baki ɗaya dangane da abin da ya shafi watan Ramadana. Allah sa mu dace. Sai a babi na gaba, babi na 219, yana cewa babun nahai an taqaddumin Ramadana bi saumin. Wannan babi yana hani a gabaci watan Ramadana da yin azumi. Ba da nasfi Sha'aban, bayan watan Sha'aban ya yi rabi. Idan watan Sha'aban ya yi rabi, ko Alhamis da Juma'a, kowane irin azumi ana so ka dakatar da shi. Don me? Don ka fuskanci watan Ramadana bin nishab, da nishadi da ƙarfin jiki. Shine aka ce wato nahaya an taqaddumin Ramadana bi sawmin ba da nisfi Ramadana illa liman wasalahu bima qablahu. Sai dai idan mutum ya sadar da wannan azumi da abin da yake kafin wannan, a ce gobe za a tashi da azumi, kai kuma yau kana azumi, a'a, ba daidai ba ne. Sai dai idan dama akwai wasu azumi da jero kake yi har azumin, har wannan lokacin ya zo ya same ka, ka wuce da azumin, to wannan la ba su bi zalika. Saboda haka sai yana cewa wato an wafaqa adatan lahu, ko kuma ya dace da wata al'ada tasa, bi an kana adatuhu sawmul isnain wal khamis wa wafaqa. Sai dai idan ya zamanto azumin nan na Litinin da Alhamis ne, sai ya dace da wannan lokaci, to wannan la ba sa bi zalika. Amma dan mara ka ce, a to ai watan Ramadan ya zo, ya kamata mai masa mara ce, to mai azumi kwana 2 kafin watan Ramadan, haza mamnu'un. Hatta yawmul khamis wal isnain, waɗansu ba sa yi in watan Sha'aban ya kai rabi, sai su aje, sai in an zo watan Ramadana sai a kama, saboda a kama watan da nishaɗi da saurai da al'amura suke. Amma in aka yin ba a yi laifi ba, tun daga bayani yadda yake. Allah ya sa mu dace. To hadisi na farko a wannan babi kuma shine hadisi na 1224 a cikin littafin. Yana cewa an Abi Hurairata, an samu daga Aba Huraira radiyallahu anhu, dala tabbata a gare shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa la tuqaddimna, ay la yataqaddamna ahadukum Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn. Yace kul kada wani ya kuskura ya ce zai tara watan Ramadana da azumi na rana ɗaya ko azumi na kwana 2. Kar a yi wannan, wannan ba sunna ba ne, ba karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. In kai to kaga sai ka zamanto wani hadisi da yake cewa rubba sa'imin laysa lahu illa al-ju'u wal atash.
Da yawa za ka samu wani mai azumin bai da ladan komai sai yunwa da ya sha ta banza ba ta da amfani da kishirwa ta banza. Allah ka tsare mu ka kare mu. Saboda haka tun daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ai haka, illa an yakuna rajulun kana yasuma sawmahu, sai dai idan mutumin da ya zamanto yana yin azumin sa dama ya ɗauko yana, kamar misalin wanda za ka samu tsawon shekara in ba da wani uzuri ba baya daina azumin Alhamis da Litinin. Saboda haka to ya ɗauko daidai lokacin ya zo da wannan azumi, falyasim zalika yau, za ka ce ya azumin sa na wannan rana ba matsala. Amma kawai saboda ganin watan Ramadana ya matso ka ce to a yau Alhamis ne, ai gobe yau Litinin, gobe Alhamis kuma za ta zo washe garin azumi, bari mai na Litinin mai na azumi don mu tara azumin watan Ramadan. In kayi kayi mere ba da amfani. Saboda haka lallai ne ya kamata a lura a gane yadda al'amura suke kasancewa. Allah taimake mu. Saboda haka yana cewa muttafaqun alai, shi ma na hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Kuna samun yan gargajiya da yan al'ada ana yin haka. Saboda haka sai a shirya a ce za a yi azumi, ai ga watan Ramadana ya zo, bari mu yi wa bako maraba, sai a kama azumi. Azumin da ba ya da amfani ba shi da tushe. Allah kare. Sai hadisi na 1225 yana cewa wani Ibn Abbas an samu daga dan Abbas radiyallahu anhu da Allah radiyallahu anhuma, dan Allah madaukakin sarki tabbata a gare shi da babansa, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa la tasumu qabla Ramadan, ya ce kada ku yi azumi kafin Ramadan ya kama. Ma'ana dab da shi ka kirkiri wani azumi ka ce za ka yi shekar ku. Saboda haka duk wani aiki da za a yi, komai kyansa, komai yawansa, komai tarinsa, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma bai ce a yi ba, sabai ba su yi ba, ba su ce a yi ba, sannan kuma babu wani dalili in aka yi an yi aikin banza. Saboda haka amma ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ko da bai ce a yi ba, sai aka samu sai na Abubakar ya yi abin ko kuma ya ce a yi. Wannan daidai shari'a ta yarda da haka, sunna ce. Ko na sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai ce a yi ba, sai na Umar sai aka samu daga wajensa ya ce a yi kuma ya yi, to wannan addini. Ko aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, amma sai na Usman ya ce a yi, ya zama addini, a yi ba laifi a ciki. Sai aka zo aka samu Annabi bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Ali ya ce a yi, a yi shi addini ne. Saboda me? Saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashidin al-mahdiyina addu alaiha bin nawajis. Kun ga magana ta kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jan kunnen ku ko kuma ina gargaɗin ku, ku yi riko da sunnata, ina jan hankalin ku, ku yi riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ur rashidin, da sunnonin halifofi na shiryayyu. Saboda haka wannan su ne Abubakar, sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Uthman, sai na Aliyu. Saboda duk abin da suka aikata ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to in suka yi kai shi kai addini. Ba mai ce maka kai bid'a. In wani ce maka kai bid'a shine cikakken dan bid'a. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da garanti a kansu, a riko da sunnarsa da kuma sunnar sahabbansa waɗanda suke kalifofi. Wannan zahiri ne, hadisi ne mashahuri. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai, amma do wani wadda ba wa'annan ba ya kirkiro wani abu, to ku ajiye nasa a gefe kawai, ku watsar da shi, ku ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka ya ce wato sumu liru'yati, ya ce ku yi azumi saboda in kun ga wata. Kun ga a nan sai ya ce sumu jami'i aka baiwa jama'a, ba cewa aka ce sum iza ra'aitahu ba, A ce maka sum idza ra'aita wa kai azumi idan ka ga wata, ba a ce maka wannan ba. Sai aka ce sumu, ku yi azumi, li ru'yati, idan kuka gan shi. Saboda haka yana ɗauka a jam'i, kuma yana ɗaukan idan wani ya gani ma kuka yi amfani da shi ya wadatar. Saboda haka lalle ne, kamar yadda Hausa suke karin magana suka ce in ka ji namu da mai shi, ko ba haka ba ne? In ka ji namu da mai shi, amma in naka ne sai ka ce nawa, amma in naku ne sai ka ce, in aka ce in ka ji namu da mai shi, to da aka ce idan kun gani, to akwai wanda ya gani ko kai baka gani ba, ko ba haka ba? Idan kun gani akwai wanda ya gani ko kai baka gani ba, to kenan za ka yi tashi da azumi. Saboda haka wanda aka ga azumi, ai aka ga watan Ramadana ya ƙi tashi da azumi, to na mutum ya ɗora kansa damuwa, lodi bayan lodi. In an yi azumi ɗaya ba shi, in an yi azumi biyu ba shi, to matsala. Saboda haka in ɗaya ne zai rama azumin nan guda ɗaya. Bayan haka zai yi kafara 60, azumi 60 ko wata 2. Kuma duk yanda yawa na azumin ba su kai darajar wanda aka yi tare da jama'a a watan Ramadana ba. Idan kuma biyu ya sha, to kaga ana bin sa bashin azumi 122. Biyu ramuko, 120 kafara. Allah ka tsare mu da ganganci. Allah ka raba mu da jahilci. Wani sai ce ai sai ya gani. Jama'a, idan aka ce sai ka ga, an ce sai ka gani, to kana nufin ka zo da wani hukunci kenan wanda ya sauke na Allah da ya wajata ma kowa yin azumi? Ai makafi ma an ce su yi azumi, ko an hana makafi azumi ne? Jama'a, an hana makafi azumi? In suna da lafiyar za su yi azumi. To sai aka ce in sai ka gani, to kaga wanda ya ce, duk wanda ya ce sai ka ga ido wata da idon ka kai azumi, to ya sauke azumi akan makafi. Dan ba yanda za a yi makaho ya ga azumi, ya ga watan Ramadan. Ko ba haka ba? Ba zai gani ba dan baya gani. Allah ya ɗauke, ya tafiyar da ganin, amma kuma duk wanda Allah ya tafiyar da ganin sa in yi haƙuri, sakamakon sa aljanna. To saboda haka kaga wannan na ɗaya kenan. Wanda ya ce sai ka gani da idan ka ɗauki azumi, to akwai waɗansu mutane da za su zamanto ba su da lafiyar da za su iya fitowa waje su ga watan da idonsu, amma suna da